أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له في ذاته وصفاته وأفعاله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا قدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم حامل الرسالة ومؤدي الأمانات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barka mu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da gudanar da karatun fiƙihu a littafin Samar Dani, inda Malam Sheikh Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidin Alkirawani yake yi. Wanda idan ba manta ba, a baya mun ji bayani akan inda Malam Subhanahu Malam yake ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne sirajan munira, haske ne wanda yake mubinan a bayyane shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya saukar da littafi mai hikima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ɗaukaka addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga dukkan kowane addini, ya fi kowane addini ɗaukaka da komai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam ya ci gaba da ce mana wa anna sa'ata atiyatu la ghaiba fiha wa anna Allah yab'asu man yamut, cewa lallai ranar tashin alkiyama mai zuwa ce, babu kokonto da zuwan ranar tashin alkiyama. Domin akwai waɗanda suna ganin cewa ranar tashin alkiyama nan kawai dai faɗi ake yi, ai tashin alkiyama ai ba za ta zo ba kaza kaza, saboda suna ganin yadda ake musulta musu ai a alkiyama ya mutu za a yi kaza, kawai suna ƙaryata. To malam ya ce kakka sa kokonto ko shakku, kai da gaske ne ma ake wai shin alkiyama nan za ta zo? Malam ya ce kakka sa kokonto wannan al'amarin na Allah subhanahu wataala. Kuma anna Allah ya ba'asu man yamut kama bada'ahum ya'udun, kuma Allah subhanahu wataala zai tasa kowa bayan kowa ya mutu kenan, san Allah subhanahu wataala zai tashi kowa kamar yadda Allah ya fare su, aka za ku koma ma Allah subhanahu wataala. A lokacin da Allah ya kawo ka duniya, lokacin akwai wani abu a jikinka? Babu. Kana da wani matsayi ko mukami ko mulki, yanda kake haka kake, haka za ka koma gun Allah subhanahu wataala. Duk matsayinka dama a nan duniya ne Allah ya ara maka, ka yi ka kai ka gama, saboda haka nan na lahira haka za ka koma zuwa ga Allah kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya fara mutum. Kuma anna Allah subhanahu wata'ala da afali ibadihi almu'minin alhasanat, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ninnin kama bayan su mu'minai aikinsu kyawawa. Ga wannan kuma al'ummar manzon Allah sun san wannan, ce ka aikata aiki a nan ka maka shi akan ladan da ka aikata. Kaga in ka aikata ɗaya, aiki ɗaya ne kyakkyawa, ladan shi sai a ninka maka shi ya koma 10. Haka Allah subhanahu wataala yake mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin da ka aikata na alkhairi za a ninka maka shi zuwa ga ninkin da ya fi adadin aikin da ka aikata. Wal hasanat, da kuma bayan shi mutane na kirki na gari bayan Allah, to da aikin da suka aikata Allah subhanahu wa ta'ala zai dinga ninka musu lada. Kuma wasafa halahum bitawbati min al-kaba'ir as-sayyi'at, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kau da kai bisa ga al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan manya-manyan laifukan da suke aikata. In dai kana nisanta manyan laifuka, to Allah zai kau da kai a gare ka.
Kuma al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kai Allah yake kaula musu kai akan abin da suka aikata. Ba irin ka aikata laifi babba a yanzu ko kuma Allah ya maka hukuma yanzu ba. A Allah zai musu rangwame, kaga an maka jinkiri. In ka gyara kafin lokacin, kaga shikenan ka huta. Sai sa Allah ya yi rangwamen nan, ya jira ya kale har sai zuwa ga wani lokaci. Shine Allah ya kauda kai gare su ya kale su. Lokacin da ka tuba to khalas. Amma kaga su sauran al'umman ba a musu wannan rangwamen ba, to sai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun suka aikata manyan laifin, kowane irin laifi ne, Allah sai kauda kai ya kale shi ka tuba. Bisa ga manyan laifuffuka kuma wa ghafara lahum as-saga'ira bijtinabil kaba'ir. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa al'umman manzon Allah ƙananan laifuffukan da suke aikatawa saboda sun nisanci manya. Domin ai dama manyan laifuffukan ne ake ganin girman su, to ka nisance su baka yin su. Su kuma irin 'yan ƙananan nan su ma ɗin baka aikata, su ma ɗin sai in ta kama irin mantuwa ka kake aikata ƙananan laifuffuka kafin ma ka aikata. To saboda haka Allah sai gafarta maka ƙananan. Tun baka ma nemi Allah gafarta maka tun da ku ga wanda Allah ya hana 'yan manya-manyan nan, to sai 'yan wayannan to Allah sai gafarta maka su. Duk wanda ya nisanci manyan laifuffuka, Allah subhanahu wataala zai gafarta mishi ƙananan laifuffukan shi in dai ka nisanci manya. To saboda haka kuma Allah subhanahu wataala waje alaman lam yatub min al-kaba'iri sa'iran ila mashi'atihi. Sannan Allah subhanahu wataala ya sanya duk wanda bai tuba ga Allah ba zai koma zuwa ga mashi'atihi, mazu mashi'an Allah subhanahu wataala. Haka to shikenan ko mu kuma sai inda Allah ya ga dama da shi. Shin da kai ba za ka yi ka roƙa Allah ya gafarta maka ba, kai dai kai kawai shikenan, ai in Allah ya ga dama shikenan. To kun aka je lahira sai inda Allah subhanahu wataala ya ga dama ya da kai. Allah ya ga dama ya saka aljanna, Allah ya ga dama kuma ya saka wuta. Saboda ya ce kai ba kai ba. To kai ma ɗin ba abin da kake so ko zai maka ba. Tunda kai abin da yake son kai ba. Ka yi baka nemi gafaran shi ba, ka nuna ka gyara duk baka yi wannan ba. Ka tabbatar nasiha ba ko ka nemi gafaran ai ka dawo gidan jiya. Kaga to wa'annan to su ne Allah zai mai da su zuwa ga mashi'ati mazu mashi'a. Kaga mashi'a inda Allah subhanahu wataala zai koma da su wuta ko aljanna saboda ba su aikata abin da Allah subhanahu wataala ya umurce su da su aikata ba. Amma shi malam mai risala yana ganin ai Allah zai iya gafarta musu. Domin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Domin Allah subhanahu wataala baya gafarta wa mutumin da ya shirka da shi, amma in dai ba shirka ba ne kuma Allah zai gafarta shi gonde su. To ko shi yana ganin cewa tunda ai wannan ba shirka ba ne, Allah zai iya, shi ma ya ce zai iya gafarta maka. Domin kan mutum ya sakala ya wale ko a Allah ai shirka ne kai Allah baya gafarta, sai in kin shirka, sai in ta yin duk laifin da na ga dama tunda kaga an ce maka wannan. A'a, shi ma fa ka san yana kana da naka laifin yin shi ko mai ka sha ba za a sa maka zunubi ba ne, ba za a sa maka lada ba sai in ka yi shirka ne. A'a, malam ya ce Allah zai iya gafarta maka saboda ba shirka ba ne. Domin shirka babban abu ne. Yanzu kamar misali mahaifiyarka ce ta sha wahalan ɗaukan cikinka, ita ce ta wannan ta wannan ta samu Allah ya yi taimako ka fito duniya, ta raine ka, ba ta ce ya maka shi wallahi zan kale shi, duk ta gama maka komai, ta maka wannan ta maka wannan, sai da ka girma ka samu wata kila ma makwaciya ce, wata ma kila ballag za ta kila ba abin da take maka, sai kuma ka riƙe ta, ita ce wallahi mamana. Kuma ga shi mahaifiyarka ba ta daina maka ɗawainiyan ba, tana nan tana maka ɗawainiyan da ta saba, ba ta ce a tun da ka riƙe wata to je ka je ka je ka ta ci gaba da maka, a'a ta ci gaba. A kama kama haka ne, wani haushi za ta ji a ranta kamar ta irin wannan.
Yanzu ba za ka mutu wai ka nuna ai wallahi, ai wallahi ba za ka ƙara ba. A to shi ma kama haka ne. Allah da ba shi yasa ma ka fito duniyar ma da gai ba, ya komai ya halicce ka, ya fito maka da ido, hanci, wannan nawa ka bashi, ka mishi komai ba, kuma ka je wai ka wani ai wannan ne Allah na. Bayan haka Allah subhanahu wataala ya ci gaba da baka lafiyanka da hanyar da zaka iya samun arziki ta Allah ya ci gaba da baka. Amma Allah bai ce a tun da riƙe wani to sai ya je ya bashi komai, ni dai ba zan ƙara bashi hanyar da zai samu arziki ba, ko kai ma an sa ya mutu. Da Allah bai wannan ba, har sai acilin ka tayi Allah ya ƙare ka. Kaga kamar faka ne. To kai baka ma Allah abin da yake so, sai kai kuma kana nufin kana son Allah ya maka abin da kake so. Saboda kamalan shi yana ganin dai Allah zai iya gafarta maka. Saboda haka man aqabahu bi narihi akhrajahu min habi imani. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya mishi kuba da wuta, to a ƙarshe Allah subhanahu wataala zai fito da shi. To da wannan ne za ga wasu mutanen suna ganin a to ai duk za su ƙware laifinsu tunda dai ai suna da imani, to ai shikenan duk rintsi sai dai sun fito. Ai suna ganin ai an gama komai, ba dai za su fito ba, ai sai dai fito din ne. To mun suna ganin sun sha wutan irin wutan duniya ne, wanda kawai za a je ne a sha zafi kai a fito. Ba su san wannan irin wutan ba, da za su gwammace mu sha to su ta mayin laifin ba kawai shiga za su yi masu fito su dan sha azaba dan kwana nawa ne. Ha, wanda malamai ne suke ma misaltawa, malamai suka ce tararinta kawai da ake ji shine za ka ji shi irin na tararinta shine kake jin tararinta shine wutan nan da ake ji. To kaga nan in ka sa hannu yanzu ya za ka ji ba toyewa ba, ita wannan ƙurin ma za ka yi saboda zafinta. To shi ne mutum yana ya sha irin wutan nan ne, to kai ai ɗan shiga za ka yi kwana nawa za ka yi an mutu da kai ka shiga aljanna. Tararinta kawai sai ka ji kamar za ka ƙone, to ina ga a saka a ciki. Allah tsare mu. Sai Allah subhanahu wataala imanin nan da ke ranka, sai ko ƙwayan zarra ne imanin nan ko ya yake, ko dalilin wannan Allah subhanahu wataala zai shigar da kai aljanna saboda imanin nan da kai. Domin faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Kai ma misqala zarratin na alkhairi ka aikata sai sa zaka ga sakamakon shi. Ba ka ba haka ne, saboda ka aikata aikin alkhairi ne, me shi imanin nan da kai ko da ƙwayan zarra ne, ko da na kwana ɗaya ne kai wani abu kawai na imani, to fa sai kaga sakamako. Ko da ya yake sai Allah subhanahu wataala ya maka rungume ya fitar da kai daga wuta zuwa ga aljanna. Kuma shi ma ba wai za ka shiga ba ne can ka fito ba, a'a, zama za ka yi kaman wanda bai komai ɗin nan ba, alhali fito da kai aka yi aka saka saboda imanin nan da ke cikin zuciyanka. Wa yakhruju minha bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam man shafa'a lahu min ahli al-kaba'ir. Kuma kai ma ɗin alfarma zaka ci daga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yana cecen su ranar tashin alkiyama daga cikin masu aikata manyan laifuffuka. Kuma akwai waɗanda suna aikata manyan laifuffuka, akwai waɗanda musamman akwai ranar da sun gama kubtuwa da wuta, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya cece su daga cikin masu aikata kaba'ira kenan, manyan laifuffuka irin waɗannan manyan nan, kamar rashin yin sallah a jam'i, shi ma yana cikin manyan laifuka, shi ma ɗin zai kai ka wuta. Da muke ganin rashin yin sallah a jam'i ko mutum yana wulaƙantar da rashin yin sallah a jam'i, shi ne ko idan ana cewa kaza babu da kyau, to shi zai kai ka wuta, domin yana cikin kaba'ira. Kuma gashi an ce manzon Allah zai ceci waɗanda suka shiga wuta daga cikin masu aikata manya-manyan laifuka. Kai gashi irin wannan ba yana cikin manyan laifuka ba, rashin yin sallah a jam'i yana daga ciki. To saboda haka kaji baka yi ta ba, ba ka yin ta a jam'i, to ko saboda haka malam ya ce in ta kai ka, to a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo ya ceci Wa'annan mutane wa'anda suke aikata manya-manyan laifuffuka daga cikin al'umman shi, a shigar da su aljanna. Kuma wa anna Allah subhanahu wa ta'ala qad khalaqa aljannata fa addaha daral khulud li awliyaihi, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna ne, ya tanade ta ba don kowa ba sai don waliyan shi. To a nan kada mutum da ya tada hankalin shi yaji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni ma mai ji hana ko in zama wali, tunda kaza an ce fa addaha darul khulud li awliyaihi, sai ka sha ai waliyai fa ake nufi, kai yanzu kai ba wali ba ne, kai yanzu kai ba aljanna ba don ko aka yi ta ba. Malam ya ce to wannan ba shine ba. Su waliyai me suke yi na ma'ala subhanahu wataala? Ibada da me da lizumta da ibada. Ba shi yasa ba za ka ga ana ci musu waliyai ba, wanda su lizumci na fulfili wannan ne me inda na ibada ne na Allah subhanahu wataala, ai su ne waliyai. To saboda haka kai ma a nan akan aljanna ne, tunda kama bawan Allah ne, ka bautan Allah, ko baka kai matsayin wali ba, kaman kana matsayin ne zai ka shiga aljanna ne. Kar ka sha kai waliyai da ake faɗa, to su ne kai Allah ya tanada dan su. Kuma 'yan aljanna Allah ya girmama su a cikin ta bin nazari ila wajhil karim, bisa ganin fiskan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin a ran tashin alkiyama, bayan an gama hisabi, an da sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna. Sannan bayan an gama duk wannan, sai Allah subhanahu wa ta'ala an shigar da 'yan aljanna aljanna, sai Allah ya ce musu yanzu duk alƙawarin da na gama muku na cika muku. Ya ce ina amu Allah ba abin da rage, an gama mana komai. Tana gashi ka musu ta mana aljanna cikin suratul izawaka ne, cikin suratul meye, cikin suratul meye, duk an musulta mana aljanna. Kuma gashi mun zo mun gani, mun ci kaza, mun ci kaza, an ce wani za a ci kaza, za a yi kaza, duk gashi an gama mana komai. Allah ce ku taya tuna na Allah ga kaza nan, ga kaza nan, ga kaza nan, sai me kuma? Allah zai ce na akwai abin da ba a yi ba, suna kawai ai su ba komai. Allah sai ce to ni zan muku abin da ya fi zaman ku a aljanna daɗi. Shi suna ganin ba wannan abin daɗin da suke ci, a ce kuma za a yi wani abu wanda ya fi shi jin daɗi. Sannan Allah zai yaye mu kowa hijabi a ga Allah. To a nan ne za su gane ashe ganin Allah ya fi aljanna. Wanda a yanda malamai ma suke cewa in aka ce a tafi ina makewa za a yi a ja su a koma aljanna, ina su fa ganin Allah ya fi musu akan aljanna. Ma da sun ce aljanna ya fi musu akan duk abin da za a yi, to yanzu kuma sun nuna ganin Allah ya fi musu akan zaman su a aljanna. Domin Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira da rabbiha nazira. Allah ya ce fusaku sun kasance ranar tashin alƙiyama za a halarto da su ba dan komai ba ila rabbiha nazira, dan su ga Ubangiji a ranar tashin alƙiyama. To ganin kuma Ubangiji sai su gane ashe ya fi musu akan dukkanin zaman su ma aljanna. Saboda haka su kuma in wuta ba za a musu haka. Ganin Allah subhanahu wataala wahiyyar lati ahbada minha Adam nabihi. Har malam kenan, dan ka dage da aikin alkhairi dan ka nemi ka shiga aljanna, ya ce in baka gane ta ba, aljannan da Annabi Adamu ya sauko daga ciki da aka ce ya ci gadan, kai yanzu a duniya ba hotel ɗin da za a shiga da kai a ce ka ci gadan, saboda me? Ba komai ba ne a ciki ba. Duk tsananin haɗuwan abu ba za a ce dai ka ci gadan ba. Gadan fa ana nufin ko yaya komai da komai kai akwai shi. Akwai shi? Babu. A ce a nan sai aljanna ne akwai komai da komai, kuma komai ka ci. Amma a nan babu. To saboda haka wannan aljanna da Allah ya ce mu annabi Adam ya ci komai da komai, kaga kenan akwai komai da komai. Da babu komai da komai ba za a ce ya ci komai da komai ba. To akwai shi ne sai aka ce mishi haka. To malam ya ce wannan aljannan in ka manta ta, to ita wannan aljanna nan zaka koma in dai ka bi Allah. Malam ya ce wannan aljanna a haɓaɗa min ha Adam nabihi wa khalifatuhu.
Ila agdihi bima sabaqa fi sabiq ilmihi. Wannan aljanna da Annabi Adam ya soko daga ita ya koma ƙasa, saboda ilimin Ubangiji dama ya riga ya can. Wai dama wai dan shaidan ya rudar da su ba ne, dama Allah ya rubuta cewa sai fa sun sauko nan duniyan da sai ba dai sun saba mishi. Allah ya ce ka ku ci wannan mishin. Kuma gashi suka ci, dama shi dan Adam haka yake, abin da aka hana shi nan kuma ya fi so ya je. Har da kila ba hana su ba da kuma ba za su ne sai ta kila sai da aka hana su kuma sai suka nace mata. Nama Allah ya kaddara hakan kuma sai suka kusante ta kuma suka nace su je kawai su ta wannan aljanna. Na malam ya ce nan za ka koma inda ka ba Allah. Kuma Allah wa khalaqan nar, Allah zai halicci wuta, fa addaha daral khulud liman kafara bihi wa alhada bihi wa alhada fi ayatihi. Allah kuma ya halicci wuta ta ma ɗin nan da kaga aljanna gidan dawoma, ta ma nan gidan dawoma ce ga waɗanda suka yi taurin kai bisa ga ayoyin Allah da manzanninsa, suka zo suka ƙaryata, ina su ba za su imani da su ba. Ayoyi suka zo suna nuna musu, na ba su ba, suka yi taurin kai. To wa'annan su ne za su ɗanɗana wuta su sha azaba. Kuma ya taurin kai bisa ga ayoyin Allah da littattafansa da manzanninsa. Waje alahum mahajubina aw ru'yati, kaga malam ya maimaita. Su kuma Allah sai ya samu su hijabi akan ganin Allah, su kuma ba za su gan shi ba. Malam ya ce su ba za a bar su gani ba, daɗin nan da ake sha za su nemi a nuna musu, amma ina ba a nuna musu ba. Su dai muminai an samu sun gani, amma su kuma malam ya ce su ba su samu wannan rangwamen da Allah zai ba a nuna musu ba. Kuma annan Allah tabaraka wa ta'ala yuju yawmul qiyamati wal malaku saffan saffa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai zo ranar tashin alƙiyama, a lokacin mala'iku sarakai kowa da kowa ya yi safu safu, inda za ka ga yanzu mai mulki zai buɗe sabo, me za ka gani daga sojojin gari kaza, shugaban sojoji duk girman shi a barak haka zai tsaye ga wanda kuma ya fi shi, haka duk girman kowa ko a nan duniya da ake gan ai shugaban ƙasa kowa da kowa, to wannan har da shi ɗin inda Allah ya halicce shi haka zai tsaya. Mala'iku haka su kuma sun take wa'annan, to har da su za su tsaya kowa ya safu safu ana jiran mai Allah zai ce malamanka. Wanda malamai ma sun ce su mala'iku inda muke jin ana faɗan mala'iku, wasu mala'ikun fuffuken su ma ya kai 70,000. Mala'ika Jibril yadda muka ji malamai suna cewa shi kuma mala'ika Azrafilu nashi 70,000, amma 70,000 ɗin shi ƙwara ɗaya ya ninka na mala'ika Jibril 70,000 ƙwara ɗaya. Wa'annan mala'iku malamai suka ce su kuma duk jinsu da suke ji su bayan Allah su kaza irin ayi malam ai an gama kuma irin ibada ta kai abinci ba sa ci, su ba sa wannan, su ba wansu da sha'awa aure, amma su ɗin fata allaku bil arsh, su da ana ganin su mala'iku ko suna ganin ranar nan tsalle zai riƙe al'arshi, he kowa ta kan shi yake yi. Har su ɗin da suna ganin sun kai in dai a ibada ne ba saɓon Allah ba sai su tsaya ba a gani inda gaskiya ne, amma malamin ka ɗinwa za su yi al'arshi duk da ibadar nasu an san bayan Allah ne, amma su dai su fa ba su iya tsayawa ba, sama al'arshi ko za su ɗage. Kowane mala'ika yana cewa Allah ni ba abin da nake buƙata, kai kaina kaina Allah kaina kai na sani ni kai Allah zaka taimaka. Wannan ya ce Allah ba shi ba ni, kowa kai Allah shi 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 shi, kowa yana ta kanshi. Ranar alƙiyama ba su ce a tunda ai mutsauko ne ba ma sai mun ci Allah mu ba, sai me ba Allah ai ya san bayan Allah ba ne ta ugu ma a'a, kowane mala'ika Allah ni Allah ni Allah ni ni kai nake so ka wuta, Allah ni nake so kama gafara, saboda wannan tsananin ranar ne na ranar tashin alƙiyama. La'ardul umami, sannan kuma za a bijiro da kowane al'umma, haka za a zo da wayannan al'umman, wayannan al'umman, wayannan wayannan, haka a taru a hisabi. Wai hisabu ha da a mata hisabun ta uqubata a mata uqubanta wasu wa baha da kuma sakamakon ta, in aljanna ne in wuta ne A gama da wa'annan al'umman, a zo da wa'annan aljanna za a sa su ko wuta, a gama a zubar da wa'annan, a je a sa wa'annan aljanna, wa'annan a wuta, an gama hisabi, wa'annan ma a zo da su haka. Da audu umam wa hisabaha wa uqubataha wa sawabaha. Za a mata hukubanta kowace al'umma, ladanta da kuma aikin alkhairi ta duk za ta gani. Wato da'ul mawazina mawazin a amalil ibadi faman saqulat mawazinihi fa ila kuma mafuluna. Allah samu daga ciki. Cewa sannan bayan an gama, in za a yi sabi, za a zo ne da ma'auna, kowa za a auna aikin shi a gani. ‘Yan aikin alkhairinka jirin jayi na sharrinka, to malam ya ce aiwa ulaika mafuluna, wa'annan su ne masu samun babban rabo. Domin shi mafuluna ma aka ce shi ba ana nufin kawai rabo ba ne normal rabo ba, a'a, babba ma a ce ma'auninsu ya rinjaye ha wala ai an gama, kwai direct an baka ticket ɗin aljanna. Ji malam mai risala musamman da ne ce za a mata hisabun ta da kubanta, duk wanda ma'aunin shi ya rinjaye na sharri, to wa'annan su ne masu samun babban rabo. Wa yu'tuna sahaifa, kuma za a zo da ko littafin mutum, littattafan kowa da kowa za a zo da shi, littafin aikin da ka aikata kenan, kuma da kanka za ka karanta. A kan ma mutum ya ga cewa ana karantawa ce ƙarya ne, ni ban yi kaza ba, ƙarya ne wallahi, ni kaza ne. A'a, da kanka za ka karanta. In ka ga dama ka shallake wanda ka ga dama shallakewa, ka faɗa wanda ka ga dama faɗa. Kuma a ganin dama mutum ba zai yi haka ba. Da kanka kisa ma za ka ce na kashewa ne da kanka, kan ma a ce ka ce wallahi ni ban yi ba, wallahi ni ban yi ba, kaza kaza kaza, da kanka za ka karanta, kuma komai sabzai za ka faɗa. Kai da kanka za ka tuna ma kanka asiri, mai kanka za a ma kanka hisabi, za a maka hisabi, in wuta a saka a wuta, in aljanna ne ma a saka. Malam ya ce da aikinta, fa wani ce kitabahu bi yaminihi su fa ya su bisa ban asira. Duk wanda da za a ba shi littafin shekaranta aka ba shi da hannun dama, malam ya ce to nan za a yi hisabi mai sauƙi, zai kuɓuta. Amma wanda man uti kitabahu wara a tsari fala ya kasluna sa'ira, malam ya ce duk wanda aka ba shi littafin ta hannun dama ya kuɓuta. Amma duk wanda aka ba shi littafin shi ta bayan bayan shi, malam ya ce ina wara a zahari, malam ya ce to nan lun sa'ira za su sha wutan sa'ira. Kaga wannan wutan ma ita ba ma normal wanda ake cewa wutar jahannama ba ne, domin wutar jahannama ita na yan irin waɗanda suka ɗan yi laifi ne haka, ɗan irin ƴan laifuffukan nan ake sa su a ciki wannan. Amma in laifi ya kai ya kai, sai irin su saƙira sa'ira da irin waɗannan manya-manyan. Amma ita jahannama ita da ake ma jin irin in an sa mutum har an ga yadda zai toye nan, mai sauƙi sauƙin ne ma, mai sauƙi sauƙi ita ce wutar jahannama wanda ake sa ƴan mu'minai waɗanda suka suna ɗan yin kaza, Allah yana ɗan ba sa da tufa haka, wanda muka ji a baya kenan, suna yi suna neman gafaran Allah, can su dawo aikin su ɗan tuban Allah kamar sun daina, can su dawo. To irin wannan to sai wutar jahannama. Amma wanda ta ƙware sai irin su sa'ira, malam ce a baka ta bayan bayan ka kama ka san sai sa'ira. Malam ce to ina za su ɗanɗana wutan sa'ira. Kuma wannan siraɗa haƙƙun juzul ibad, malam ce kuma siraɗi da gaske ke bai za su ƙetare shi. Akwai wanda suke tunanin wannan siraɗin nan kawai dai a kawai canfi ne, kawai faɗan mutane ne, siraɗi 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 me na. Malam ya ce shi malam abubuwan da ya san za a yi haka, sai ya ce ku sani cewa siraɗi gaskiya ce. Malam ya faɗa mana haka kenan don ka tabbatar kakka ma ɗauke kawai siraɗin kawai haka ne. Ji malam ya ce daga cikin dai abin da zuciya za ta ƙudurta ta imani da shi, annan siraɗa haƙun, to lallai siraɗi da gaske ta ce, gaske take, za a tsallake ta. Kuma kowane bawa yana tsallake ta ne bai kadara a amalihi, gwargwadon aikin da kake yi Ƙoƙarin yadda za ka tsallake ta. Saboda haka a nan ne ma masu layya suke samun wani garaɓasa. Domin wanda suke layya a yanda malamai suka ce su kuma ba ma sai sun sha wahalan waita ko ba, dabban da suka yanka ita ce in kowane layya sai sun yanka. In layya so ɗaya ka taɓa yi, to naka ƙwara ɗaya za ta zo ta ɗauke ka ta tsallaka da kai, wahalan ita za ta sha. Kai kana kanta ne tukuri tukuri a kai ka ka sauka. Amma waɗanda kuma ya zamana yana yankawa ko dukkanin lokacin layya sai ya yi. Kaga haɗuwa za su yi, ragunan su haɗu, hau kowa yana ji da nashi ƙarfin kuma girman shi, ko sai ya fara tafiya da kai. Saboda haka a wannan ne ma wasu malaman suke ganin cewa in ma ana magana in za ka hau sai ka sha wahala, duk wanda ke layya za a samu, ba za a daice wai za a ce zai sha wahala kafin ya tsallake ta, in dai ba yana aikata wasu laifukan ba, amma dai layya da kake yi ita za ta zo ta ɗauke ka ta tafi da kai. Saboda haka wannan siraɗin kuma malamai suka ce tana saman wuta ne, saman wuta take. Kaga in ba a yi sa'a ba ka tungula ta baya sai ina, sai ka je ka kwai a wuta, saman kwai take shimfiɗe yanda gada yake, in ka gaura sai ina, sai ruwa. To in aka yi sa'a rayuwa, in ba a sa'a ba sai mutuwa. Kuma haka siraɗi take. Kuma malamai suna faɗa mana kan ma ka sha wai wata mai ɗan tauri-tauri ne yadda zaka cunkusa ƙafanka yadda ƙafanka zai shige da kyau ta taku. Wanta kawai ɗan irin ana maka ɗan kawunta kamar gashin nan ƙwara ɗaya da ƙwara ɗaya ba ma biyu ba ɗaya shine irin kaurinta da kuma ga ta da kaifi kaifi. Don malamai suna cewa wanda ma zai zo a ƙarke a tsallake ta ƙwarangwal zai zo, saboda me? Siraɗin nan ta gama yayyanke mishi fata santsi zai faɗi ya yi zurum ta nan, an yi sa'a ta za mishi nan fiyat, fatan nan ta sumɓule, an zo ta nan ya haka nan fatan ta ƙara sumɓulewa. Irin zai faɗa yana ɗan yin wani hikima yana ɗan riƙe igiyan kawai sai kaga fatan nan ta sumɓule. Haka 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 zai ji a ƙwangwal sai a sa shi a ma'ul hayati. Kai za ka ji malamin ka kai wata fata ne za ta taso mishi dan tsam. In dai mutum ya zama na to saboda haka tana da kaifi kuma ga ta ba ta da kauri da kuma saman wuta take. Allah ya tsare mu daga ita. Wanda malamai suke nan to malam ya ce ka sani ba da gaske take za a tsallake siraɗi. Su kuma wasu mutafawutu na bisir ati, wasu kuma da sauri za su fauce fiw. Mun san me ake nufi da faucewa ko? Nan da ƴaƴa kaza sawo yake ɗauke ta, tana sani? Ba ta sani. In ya zo koya ka sai ya ma tage fiw, ko zai ta juya ko ta gaba komai, kamar wani iska ya zo ko ya wuce. To haka kai ma ɗin za ka je ka waɗanda suka kai a bayan Allah tsantsa su ne masu ba su ma sun tsallake ba, su iyakansu ce su sun ƙosa tsallake sigaɗin nan. Ana sigaɗi wani sigaɗi, to wai ina sigaɗin ne? Su matsa su ce ina sigaɗi, a dai ƙale su irin ma su ma sun tsallake ɗin ba. A ƙarshe sai a ce ku san kun tsallake sigaɗi ba ne? Su ina tun yaushe kuwa kuka tsallaka ko kuma sani ba. Walƙiya kawai fiyam za ta tafi da kai. So da kai ma ibadan Allah ka yi nisa, kai ma ka je can, to kai ma sai aikin ka kai ka can. Tunda a duniya nan ka kai can a ibadan Allah, kuma ayyukan za su ɗauke ka kai ka can aljanna. Saboda haka wanda ya kasance ya mana bawan adan tuƙuru, to shi haka zai zama. Ko inda za su san sun tsallake, akwai waɗanda su iska za ta ɗauke su amma dai sun san lokacin da suka tsallake. Kaga wa'ancan ne sun bi su, akwai su kuma waɗanda ƙafansu za su tattaka su wuce salon adam. Akwai waɗanda kuma kafin aka yi an ji ciwo. To saboda haka na ƙarke da aka ce ma almajirin aljanna da zai je na ƙarke ya gama shan wahala, mun ji yayin da zai wuce. To Allah ya tsallakar da mu cikin salon alin. Saboda haka malam ya ce to wasu mutanen mutafawutu na fi suratin najati za su wuce a sauran tsira, sun tsira.
Najata alaihi minan nari jahannama, za su kuɓuta daga wutan jahannama. A wannan yana nuna mana ku yana son mutane tunda za su kuɓuta daga wutar jahannama akan su tangala ta bayan su tumba tiyo sai cikin wuta. Allah ya tsare mu. Wa qaumun aw baqahum fiha a amaluhum. Mani ci su kuma wasu mutanen na sai wuta. Ana ce wasu mutanen ba ma wai siraɗin ba ne ke faɗa da su wasu mutanen ba. Ai dama ai siraɗin ba zai faɗa da kowa ba, sai wayanda ayyukan shi. Dama ba ayyukan zai faɗa da kai ba, aikin ne. In baka zama bawan Allah na tukurun ba, da a ce dan santsanta ne ko dan silinta dan ba ta da kauri ba ta san maka dan kafa ba, shine za ka iya faɗi. To su wayancan da aka ji me yasa suka iya wucewa? Ka tattaka ka wuce, kuma wata maka komai ba, ta yanke ka wata maka komai ba, saboda dai kai bawan Allah ka zama mabocin Allah subhanahu wataala, in ji malam. Saboda haka malam ya ce to ka kuɓuta fa. To ba wai dan wai santsinta ba ne ko ƙarfinta ke sa mutum ya faɗi ba, aikin ka ne. Saboda aikin ka in suka maka nauyi, wasu suna mata haka kawai sai ƙasa, ba ma wanda za a ce sun kai tsakiya. Wayo, an sha zufa, ba a ci gaba. Ha, daga ci kawai sai dai kaga mutum ya juya ƙasa. Wasu kuma ga su gab da gab, waɗanda ake cewa waɗanda sai da suka kai ƙarshen rayuwarsu ne suka fara aikata aikin banza, iya sun kusa mutuwa. Ba sani ba suka ci gaba da hazaƙewa akan aikin shari da suna ta ana ake na alkhairi na alkhairi. A ai mun taga ladan can, eh to nan ba sai ai aikin maza ko tun an kusa kaiwa ƙarshe. To ai duk ladan da zaka same su zaka wuce salin alin, kana zuwa ƙarshen nan inda kai ma ka wulaƙantar da shi ƙarshe, shi ma sai ya nuna maka baka isa ba, sai tangala da kai kawai. Kana jin daɗi ka kuɓuta, sai ga ashe faɗi za ka yi. So haka abin yake, aikinka wasu malam ya ce aikin su zai faɗar da su, gwadon aikinka gwadon kuɓutanka. Malam ya ce kuma imani da haudin tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne wannan. Domin wannan ruwan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wani zance da malamai suka ce da yanzu akwai shi a duniya, ruwan alkausa, amma sai aka ga cewa ahu ko da kam akwai shi da mutane za su so shi kamar me, a in ka sha shi ba za ka ƙara jin kishi ba. To sai Allah bai kawo shi nan ba, sai Allah ya bar shi a can. To da aljanna gidan dawoma ne ba fita, duniya kuma akwai fita. To a ce can ya zama na kullum kishi kishi kishi, ai bai kamata ba, sai Allah ya bata a nan. Alahira kenan, in ka sha ba za ka ji kishi ba, sai Allah bai kawo ta nan duniya ba. Amma da ba don haka ba, a tuni yanzu akwai shi, in ji malamai kenan. Saboda haka wannan tafkin na manzon Allah, malam ya ce wajibi ne ka yi imani da shi, cewa bayi za su tashi, kuma duk wanda ya tashi la ya zu'amu minhu, ba zai zaƙi, ba zai ji kishi ba idan ya sha shi. Ji malam, abadan abada, sai dai man baddala wa gayyara, sai dai wanda ya canza addini ko ya canza abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da ayi, Allah ya ce a yaƙi, manzo ya ce ai kaki, ya canza addini ma kawai shi ga shi ya kai ko ya kai shi oga ya canza addini, to ko ina ba za su sha wannan ruwan ba. Ko dama ba sai ka sha ba ne sai ka shiga ba, to ko in baka sha ba akwai maganar shiga? Ba maganar shiga. To saboda haka wannan ba su sha ba ban alkausara ba, in ji malam. Saboda haka wa annal imana, ko imani mana ya ce qaulin bil lisan, faɗi ne a baki, ka furta mu ji, ko bai ka ce na yi imani, eh na yi imani, ka imani me? Ko ka ce wa mutane ka imani? To ya kai imanin? Ga ce mana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, zan ka imani ba ko ka ce mana wallahi na yi imani, Allah na imani, wa zai gane ka? Ka faɗa mana kai da wanda kai imani da Allah, ka kuma yadda manzon Allah manzon Allah ne manzo. To shine yanzu za mu gane kai imanin. Kuma al'amalu bil jawarihi, sannan kai aiki da gaɓuɓuwa, ba an ji ka furta kalmar shahada ba a ce to lokacin sallah fa yayi, ba na imani ba kawai ai wanda ya imani ai sallan ba wanka da sallah, ko kuma nan ka furta kalmar imani, to ko ba imanin kenan. Aka kana aiki da gaɓuɓuwanka, sallah ne, zakka ne, wannan ne, abubuwan da suka zama za a yi da gaɓoɓi ka lizumce su. Ba kawai tun da ka furta ai shikenan ba ka aiki da gaɓuɓuwa ba. To malam ya ce kuma wannan imanin ka fa in ya ragu an samu mushkila. Imanin ka ya ragu akwai mushkila. Ya kamata ya zama imanin ka yana ƙaruwa. To tunda ko ka imani, me zai ƙara maka imani? Akwai wani abu da ke ƙara imani ne? Sai malam ya faɗa mana, ya ce bi ziyadatil amali, aikin ka in suna ƙara yawa, imanin ka yana ƙara yawa. Sai ga mutum koyaya akwai tausayi. Zan ga Sayyidina Abubakar Siddiq akwai tausayi. Kan me? Shi yanzu ɓera ma ya gani ko ta dabban ma na cutarwa ne, kashe ta ma na jin tausayi. Ha, a wannan lokacin ne mutum zai ga ta cutar da ni, ina ji kila ma kunama ce ta ɗane ni, ina ji na kama ta kashe ta zan yi kawai sai in ƙale ta. Ha, wai ba na ma son in kashe, ko na kashe ba a san raina ba ne kawai, saboda ai kila an ƙale ta duk yana ta motsa in zafin shi ne sai in kashe ta. Ha, a wannan lokacin wa zai haka? Kaga ayyukan shi da yake yawan yi, kai sadaka, kai ne zakka, kai ne wannan, imanin ka sai dinga ƙaruwa, dinga ƙaruwa. Amma kuma in baka yawaita yin aiki, malamin ka, imanin in yayi ƙasa, yayi ƙasa, yayi ƙasa, yayi ƙasa, yayi ƙasa, shine zai kai end to the mutum komai zai iya. Ba ma dabba ba, kai mutum kai zai kashe ka ba ruwan shi. Kaga saboda me? Imani yayi ƙasa, yayi ƙasa, yayi low, yayi down, saboda ba ka yawaita yin aiki. Amma ya zamana kai ne malamin ka karanta Alƙur'ani, sadaka, sada zumunci, nafila, hailala, ka lizumce su, yin istighfari, cika alƙawari, ka yi alƙawari ka cika da amana. To ka lizumce su, ba ma su kaɗai ba, suna nan birjik, ka lizumci manyan ayyuka, to ka kuɓuta, imanin ka zai ƙara yawa. Haka kai manzalin da kai ma ɗin ko me kai Allah zai ga a'a wannan bawa na ne. Saboda me? Imaninka, ayyukanka sun yawa. Ko wayannan ma shi kenan, kai ne yin kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Kaga imaninka sun ƙara ƙaruwa fa. Kaga in aiki suka ƙaru kenan. Wayan qusu bi naqsiha fi kunu fi har naqasu wa biha ziyada. Idan kuma ya zamana baka yawaita ayyuka, imaninka zai dinga raguwa. Amma kuma in ya zamana ka rage, ka ƙara, ka rage, ka ƙara, ka rage, ka ƙara, to ko imaninka, zuciyanka za ta zama imaninka ya ƙaru, ya ragu, ya ƙaru, ya ragu. Kaga ma ɗin baka da tabbas akan ma kai ma ɗin wai za ka ma shiga aljanna? Za ka shiga ba za ka shiga ba, zan shiga ko ba zan shiga ba ko, kai ma ɗin haka za ka zo. Saboda ka san imaninka ya ƙaranta, ba ka sa ka ba ka kaza, ya ragu kuma bai ragu kuma bai ƙaru ba. Saboda haka in ya zama na kana haka kenan, amma kawai ka lizumci ayyukan, ba yau ka yi ka daɗe ka daina ba, ka lizumce shi kawai abada, kawai kai ne haƙuri, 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 ka lizumce shi ka nace, to sannan ne za ka iya samun hanyar kuɓuta. In ji malam. To saboda haka malam ya ce fa yakunu fi naqsu biya ziyara, wala yakmalu qawlun imani illa bil amali, wala qawlun wal amalun illa bin niyyati. Malam ce ba wai kawai ka ce ka yi imani ba ne har sai ka furta. Shi ma nan in ka furta ba wai kawai ka furtan ba ne sai ka yi aiki a bayyane. Shi ma aikin da za ka yi ba kawai in ka yi ba ne ka cika cikakken mu'mini ba fa.
Har sai mun ga niyya, wai niyya, wai dan wama kake yi ma, wai dan Allah kake yi ma yi, ko dan mutane ne ma to, wai amaji shine maganan ma to. Kaga mun in ka kana yin wannan, shi ma din ba shine ka cika cikakken mu'mini ba. Wannan ce wala imanin wala amalin wala qaulin illa bi muwafaqati sunnati nabi, sai ka dace mu sunnan annabi, sannan sai ka dace kai ma din shine ka riƙe hanya mai kyau fa. Sannan in ka cika wa'annan ka cika cikakken mai imani. Amma in baka wa'annan ba, duk faɗin ka kai mu'mini ne ko ai kana yin aiki da gaɓoɓi, kana yin wannan, ko ɗaya ne baka yi ba, in dai baka dace da sunna annabi ko kana yin sauran, baka zama cikakken mu'mini ba fa. Duka wa'annan hudun sai ka cika su. Ka furta niyyanka, sannan kuma bayan haka ka aikata abin da ka ce ka yi imani, ka yi imani da Allah, Allah ya ce ai kaza, haka ka yi. Na huɗu, ka dace da sunnan manzon Allah, shine ka cika cikakken mu'mini. In yanzu mu'mini kake so ka zama, to sai ka cika wa'annan. To malam ya ce wa annahu la yakfiru ahadan bi zambin min ahli qabilati, kuma ba wani wanda zai zo ya zauna a mimbari yana kafirta wani ɗan uwan shi musulmi, ai ɗan aƙida kaza kafirai ne, ai ɗan kaza kafirai ne, ba ka fita haka ba. In ji malam kenan. Dan malam ya zo ne da kawai ka zo ka zama da zaman lafiya, kar ka kafirta ko mutum ɗaya. Bayan da ƴan ahalus sunna suke yi ba, amma ƴan ahalus sunna a hoge kenan, ƴan faɗa a baki. Kar ka zama ƴan boge kawai, an wani ƴan ahalus sunna, ahalus sunna. Ye? To dama ai wayannan ne ai suke kafirta mutum. Ai ƴan kaza kafirai ne, kaza kaza ai kafirai ne. Domin su a wanda bisu za su ce to kai ne kai za ka shiga aljanna. Ma duk wanda bota ƙida in dai ba su ba, ƴan ahlus sunna da suke kai na boge kenan, ƴan faɗa a baki, to su ne suke kafirta wani. Amma ƴan aƙidan tauhidi da ahlus sunna, ƴan tauhidi masu ɗaukar kalmar Allah da muka sani, su ne waɗanda malamai magabata, manyan malamai, to su ne ba sa kafirta ɗan uwansu. Amma duk waɗannan, wannan ya ce wannan ai kafiri ne shi, in shi a ce wa'annan ai su kafirai ne saboda tsarin kaza ba sa cika tsarin kaza, ba sa cika tsarin kaza, ba sa cika tsarin kaza. Eh, kun ji ba sa cikawa, sai ku kale su a yanda suke. Kun yi magana iyakan ku kenan. Ba ka ce za ka kafirta wani ɗan uwanka musulmi ba, ai wani kafiri ne, dalili saboda shi bayan kaza, bayan kaza, bayan kaza, ya zama kafiri. Ma ne ce ka aikata haka, in ka aikata haka ka aikata babban saɓo, in ji malam kenan. Kuma malam ya ce wa annan shuhada ahya'un inda rabbihim, kuma shahidai rayayyu ne a gurin ubangijinsu, kawai ka sha matattu ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa wala tasabunna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Cewa kawai ku yanke hukunci a wanda aka kashe su a wurin Allah, ya matattu ne, ba ma fa ai rasuwa fa suka yi ba, kai zuba aka yi an kashe su, kaga ko ai mutuwa kai aka musu. To malam ce kakka ce za ka yi haka, domin ku ne za ku ga cewa matattu ne. Allah ya ce maka bal, bari, ba haka take ba, a haya'un inda rabbihim yurzaqun, rayayyu ne, ba ma kai a raye suke bai yurzaquna cin daɗi suke yi, sun kare ka nan duniya, kai kana cin wahalan ka, su suna can keɓance suna cin daɗi, kana haka sun mutu ko to daɗi suke ci. Allah ya ma sanar da kai ka sani ma fa, kan ma ka shawari kawai zama suke a kabarin ko ba azawa ba, daɗi suke ci. Allah ya ce gun ubangijin su ana ta azurta su, kai kana nan duniya, in ji malam kenan. To saboda haka malam ya ce ka san da haka. Kuma wa arwahu ahli sa'adati baqiyatun na'imatun ila yawmil yub'asun, kuma zuciyar ma'abota arziki su ne zuciyar suwa malamai doliyai, to zuciyarsu su ma ɗin Su ma ɗin ba mutuwa suka yi ba, ko sun yi wafati zuciyarsu ba mutuwa yi ba. Yana yi bacci ne a yi. Malam ya ce ba kusa ne ba ne, a bacci yake ta yi har ranar tashin alƙiyama, sannan sai ya tashi daga baccin. Ga malam dai ya nuna maka ba fa azaba ake musu ba, bacci suke yi, kan ma ka ce sarki suna can. Daga su ga wannan sai su ga wannan, daga su ga wancan sai su ga wancan. Malam ya ce maka to suna nan suna kwance ne suna yin baccin su. Saboda haka kai ne a nan kake ganin haka. Domin kamar misalin waliyai, su ko a nan duniyan ma sai an ga bambanci. Malam ya ce kamar yadda wani malam ya ce qulubul awliya ulaha uyunun yara ma la ghayra hul mubsiruna, cewa zuciyan waliyai su ma zuciyansu akwai ido, zuciyansu tana da ido, kuma idon zuciyansu kai da kake gani ƙuruƙuru abinda zuciyar nan nasu ya gani kai ba za ka hango shi ba, ko ba ka bane? Kai abinda za ka hango idan ka abinda zai hango maka daban, su abinda idan su hango musu kuma daban. Akwai waɗanda suka ƙure suka kai kenan. Domin akwai waɗanda za ka ga sun cika, sun cika, sun kai, sun isa, sun kai waliyai. Me za ka gani? Ko ana tafi a mota ko sai ga mutum ba takalmi yake tafiya. Shi me yake gani? Zuciyar shi akwai abin da yake ganin maka shi. Kai ga abin da idan ka yake ganin maka, kai yanda na kai mala kai mota zan hau, ina hawa wani juha juha yana kai ina murɗa a mota. Ha, ne zan tsaya ina wani wahala sai na ma taka da ƙafa. To su ba ma takalmi ba, ƙafa ba takalmi za su dinga tafiya. Su zuciyarsu kai abin da yake hango musu daban, kai abin da naka idan ka yake hango maka, idan su yafi naka tsarki. Kuma zuciyarsu ma ita ma akwai nata idan da take ganin abin da take gani. To waliyai kenan. Abin da mai gani malam ya ce ba zai gan shi ba shi. To malam ya ce kuma wa'ayunuhum tudiru bi ghairi shakkin ila ma'mur rabbil alamin. Kuma dai idanunsu nan suna tashi, kar ka sa kokonto, su je ina zuwa ga baitul ma'mur, zuwa ga ubangijin al'arshi. Waliyai kenan. Saboda haka su kawai suka san me suke ji, sai ka kale su. Kai dai malam ya ce kakka ma wani damu da waliyai ai sun mutu, Allah sarki a rasa su, ai shikenan kawai. A'a, suna can ila ma'mur rabbil alamin, gun ubangijin talakai. Saboda haka ka gane sun fi ka fa, in ji malam. Malam ya ce aljahiluna, kamar yadda kuma malam mai ta'alimu, to nan an gama da waliyai kenan, suna daga cikin ahalul sa'adatu su ma ɗan waliyai. Kuma malamai su ma suna daga ciki. Domin cewa malamin ta'alim yana ce mana aljahiluna fa mautu qabla mautihim wal alimuna fa in matu fa ahya'u. Cewa su jahilai suna raye suna tafi, amma kuma matattu ne. Su matattu ne, su za su ga suna raye to amma matattu ne. Su kuma nan malamai sun ma mutu ne, ƙasusuwan su sun dudduge sun zama ƙasa, amma kuma an ce rayayyu ne. Saboda me? Wasu suna amfanarwa da suka wafati. Kai kana amfanarwa? Kai da kai da babu duk ɗaya ne. Kana nan da kai da babu ɗaya ne. Wasu ma me suke cewa ba ai jahili da shi da jaki ɗaya ne, bambancin su kai babu bindin na shi jaki, shi jahili. Saboda kawai bindin nan ne da bai da shi, amma da aikin jaki da yanda jaki yake kawai kai ba bambancin ka kawai da jaki wai. Shine jahili. Ba da yake raye ba amfana da shi, bayan wafatinsa ba amfana da shi. Amma shi malami in yana raye za a amfana da shi, bayan wafatinsa ma za a amfana da shi. Wanda yake ake amfana da shi ai kamar yana rayuwa ne ko? Tunda ai kamar yana yi ne ana amfana, kamar yana da rai ne. Tunda ana sa mishi ko lada, tunda kuma wanda ake sa mishi lada, ai dama sa maka lada tikewanta ka gama rayuwanka, kuma an ce kai kuma ana sa maka lada. To raye kake? To malami kenan. Kamar a raye yake za a ta sa mishi lada, wanda ko an sa mishi lada ai kamar rayuwa yake. Saboda haka sai sa malamin ta'lim ya ce to su malamai da waliyai haka suke. Su ma ɗin, in ji malamin ta'lim, in ji malam mai risala ya ce to su ma ɗin bayan wafatin su kakkasha wai su ma ɗin ina suna can ne, to su ma ɗin ba azaba suke sha ba, suna ta bacci ne.
Sannan arwaha hali shiqaq mu'azzibina ila yawmid din, su kuma zukatan ma'abota rashin arziki suna suwa mutanen banza. Su kuma zukatansu suna can ana ta musu azaba. Su kuma ba wacce suke ji ba, ba daɗi suke yi ba, azaba za a yi ta musu har ranar tashin alƙiyama, tun daga mutuwansu a kabari haka har sai alƙiyama suna shan azaba a kabari. Malam cewa annal mu'minin muftanuna fi quburihim yusaluna. Su kuma mu'minai ranar tashin alƙiyama zukatansu in an sa sa kabari akwai wata fitina da za a jawaye su da shi. Tambaya: man rabbuka, man kaza, ma dinuka, ma qiblatuka. Wa'annan tambayoyin shine kai fitina. Nan ne ake kare ta ai. Saboda akwai wa'anda wanda wannan ko tsayawa kai kaɗan durmushe kaza a ƙasa. Ba irin nan ba ne a duniya ba. Wai alƙali yana faɗa kai kai kaza, me yasa kai kaza, za ka mishi shigo. Ka ba ka ji ba ne eh ina ai nan da ka ce kawai maka buga faɗa ma ƙola maka guduma suka yi ƙasa ka ɗago ka ƙara shigo a ƙwandala maka shi. Ba daga kawai wai ubangijinka kaza, wai kaza kaza kawai ba tsayawa tantama kawai ka furta ka kuɓuta. Dama shi ne bala'in in ka kuɓuta da wannan to ko sallan ka da wannan ka so kai ta fira. Ba za ka dinga fira ne da maciji ba, yana yi yana kai maka sara kana osh da kunamu ba. Kaga ba su ma iya fira ba kenan. Sun zo maka fira kuma suna ɗin ka, kaga kai ne waɗanda ka kasa amsa kenan. In suka matsa suka matsa ka nuna ina ka ba ka sani ba, su kare ka, sun kare ka kafa ka sha. Wai dan ka kasa gane, ka kasa faɗa musu amsa sun kale ka ne kawai ka ci banza ba. A'a, sai abokanka waɗanda suke daidai da kai sai su zo sai abokantaka da kai. Kuna zaune su ɗan kai maka saka suna labari, kana jin osh kana eh eh kaza ne osh. Kaga su ne waɗannan daidai da kai, wai an kale ka ba ne kai ba. Saboda haka Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu amsa. Saboda haka a nan za mu dakata. Fatan Allah ya saka mu iyamu da alkhairi, Allah ka saka mu malaman mu da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mu shiga Usman mu tsawon rai da lafiya. Zai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji ɗan kaka na shi kallu mai yasin. Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanar da kasan mu lafiya, ya ba mu lafiya. Zai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na roƙe ka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga tsotsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙau, kaidi, sharri, makirci, hawo, kunya da nashina. Ban ji ba ban gani ba, sharrin aljan, sharrin mutum na zahiri da na baɗini. Allah dai ya tsare mu da shi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أبلغ الخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.